Kaga, kawai ka karɓi ₦10,000 nan kai haƙuri da ita. Saboda na ga babur ɗin nan naka yana ja a kasuwa, shi yasa kawai zan iya baka 10,000 nan.
10,000? Haba dan Allah, kuɗin ka tausaya mutane dan Allah. Wallahi in ka haka ni ka ragargaza na ai.
Kawai dai mafita ce, na ga wannan babur ɗin yana ja a kasuwa ne, kawai zan iya baka hakan.
To ai ka san matsala ce za ta sa in sai da babur ɗin nan. Wallahi alƙawari na riga ne Buntalo, ba zan iya karyawa ba.
Kaga, kawai in ba za a yi harkan nan ba, ni kawai zan tafiya ta kawai.
Kun ga mutum yana cikin matsala kawai sai ku rinƙa mutane siyan wulaƙanci.
Za a yi harkan nan?
Kawai.
Eh?
Shikenan kawai a hakan.
Ma magana, ni mafita ta nake dubawa, ba wai wani abu ba.
Kawai dan Allah ko 1,000 ka ƙara mu.
Ni ko sisi ba zan iya ƙara ma ba. Irga ka gani.
Sun cika?
Irga ka gani mana.
Ko 1,000 ba ƙara mu.
Ko sisi ba zan ƙara ma ba. Kawai
500.
Magana kake, ka duba. Na gode fa. Na ci banza.
Haba, wani irin kira ne haka nan ne? Haba. Gani gashi kuma kita alamin kira?
Ban gane ba wannan kwalliyar kuma fa. Ni fa ban gane miki ba, kwanan nan kwalliya kike sosai.
So nawa zan gaya miki? Kin zauna kina ruwan ido. Kowa ya zo ki ce ba kya so. To ni aure na ma zan yi.
Aure?
Aure.
A ina? Waye zai aure ki?
Za ku ki ga wanda zai aure ni.
Waye shi?
Za ki gan shi.
Eh lallai hakan zai iya faruwa. Ina da labari aikin fara neman samari na. Idan sun zo, idan bana nan ke ke fita ko?
Jikokin nawa zan aura? Jikokin nawa?
Kwarai kuwa ina da hujja. Dan yanzu na haɗu da Baba Gali ya ce kullum sai ya kawo min saƙo kina dannewa ba kya bani. Oh, dama kuɗin da nake gani a gidan nan duka nawa ne? Har nake cewa ara min ba a ara min.
Ke Buntalo, ba na son shari. Baba Gali ai ya jika da ke, me zai da ke? Amma kwa dai kin yi asara son kuɗinki da kika gan shi kika ce kina son sa.
Kwarai kuwa ina da hujja. Gata. Kin gansu. Don kuwa yanzu nan muka haɗu da shi ya danƙa min wa'annan har ya ce yana sona.
Ke Binta, ba na son sharri.
Salamu alaikum.
Sharri zan miki?
Salamu alaikum.
Kin ga insha Allahu shi ne ma ya zo.
Dama abin da ya sa ka gan mu tare da Buntalo, wata mujadala muke warware.
To, wace irin mujadala?
Ta zo ta gaya min cewa ita kake so har kana ba ta kuɗi.
Allah sarki kaka. Haka abin yake, ai ni ban ɓoye komai ba. Bintalo, shi isa dama ai ban ɓoye miki komai ba. Duk lokacin da kika ga na kawo kuɗi, to ina nufin magana ce akan Bintalo domin a fara shirye-shiryen biki.
Yau na ji wata magana. Yanzu sharrin mazan da ake faɗa ya zo kaina kenan. Ka manta lokacin da kake zuwa in maka kwalliya in fito muna hira da kai.
A'a. Kin ga yanzu kenan kuɗina suna da yawa a hannunki kaka. Za mu shiga lissafi. Kaga za ka iya tafiya. Sai ka dawo wani lokacin. Kaga ai bai kamata mu yi zance gaban kakata ba ko? Ba a zo da wani abun ba?
Bintalo, ai sai abin da kika ce. Ni daman kuɗi ne na ware su, sai abin da kika ce shi za a yi da su. Ke buƙata.
To a yi ƙoƙari a zo min da wani abun wani lokaci.
To shi kenan.
Ah, babban matsala.
Yauwa kaka, batun lissafin kuɗi na. Ba fa zai yi ba fa.
Ni fa kullum ashe sai ya kawo kuɗi bana nan sai gidan mu tafi kaka.
Ah, ban gane ba. To mu je, mu je, mu je mu yi a ciki ba a titi ba.
Amma gaskiya kai ɓarawo ne. In ba ɓarawo ba ne kai za ka can babur ɗin 17,000? Kwata kwata yaushe muka kakara da kai cikin satin nan ne fa.
Jimana dalla malam, kada ka ƙara ce mun ɓarawo. Kasuwa ce ai.
A'a, ai tambayar ka ne sai ka ce mun kai ba ɓarawo ba ne ba. Amma gaskiya ka daina irin wannan mugun tayin.
Kaga Saminu, kai ka ce mun in zo a yi harkan nan. Kaga kawai ka biya ni kuɗin NAPEP ɗina in koma kasuwa.
A to shikenan. Tsaya kawai mi magana ta gaskiya kawai. Mi ka tsaya ka siya gaskiya.
To ai baka shirya ba, bayan kai ka ce mun na zo ko nawa ne a siya ka matsu.
To kuma shikenan na ce ma na matsu sai ka mun siyan hawan kawara kawai kai mun haba da Allah kawai ka siya abin nan.
Kaga zan baka 20,000.
Haba 20,000 fa. Haba 20,000.
Kai malam, ina ne ka shiga ina yi ta kiran ka kaki ka ɗaga min waya?
Haba ya za a yi ki kira ni ki daga saboda ke fa ne sai wayan nan ma.
Me kuma ya haɗa ka da wannan mai siyan kayan satan garin nan?
Eh?
Eh, me kuke faɗa? Ka sayar masa 20,000?
Baffa kana ji ba? Ka je in na kunna data zan ma transfer ɗin kuɗin mashin ɗin. Eh, eh, abin nan.
Me yake faruwa?
Allah ya kyauta mace ta hana ka sayar da kayan da ka mallaka. Tir.
Me yake faruwa?
Wato kina ji Bintalo? Dama shiru kawai ne miki.
Ni fa sai ka mun bayani. Me yasa ba ka ɗaga waya?
Kai.
Kaga idan ka saida mai babur ɗin sai na lissafa ka a cikin ɓarayin garin nan kenan.
Wato baby.
Dama ni kwanan nan kaina ya kulle can ina tunanin ina ne kake samun kuɗin nan.
Wato baby shiru kawai ne miki. Kin san dama an ce wanda ya san kimarsa to shiru kawai yake zaɓa.
Ban fahimce ka ba.
Wanda ya san kimarsa shiru kawai yake zaɓa. Ba ta yi ta musu yana ta ana ta bai da magana ba. Wato dama ko maman mu ce ta ce ya kamata ƙanina a canza masa babur ɗin tun ni mota na siya. To shine fa na kira shi sabon babura yake siya ai na kira shi.
Aha, mota zaka siya?
Eh, ayi kakara sai a kawo sabon babur ɗin.
Eh wallahi, wallahi ka gani na gaji da hawa wannan babur na wallahi.
Bintalo.
Baba ka da rana baba.
Yawa sannu. To dama ina ta son in miki wani bayani. Ya kamata Bintalo ki gane. Ki fita daga harkar samarin shahon nan. Domin ya zama tsakaninki da su tazarar da nisa. Ina fatan kin gane ni.
Baba Gali, kai kuma ni fa har yanzu na kasa gane wani ƙuduri ne da kai a kaina.
Au, baki san ƙudirina a kanki ba? A to amma tunda na ga yanzu kina kan wani uzuri, kar ki damu. A Bintalo, bari in miki wani ɗan bayani. Kin ga, to wannan kaɗan ne zan fara yi miki kyautarsu domin in fitar da ke daga tarkon samarin shahon nan.
Duka?
Duk.
Gaskiya wallahi na gode. Ban san da wace kalma zan misalta maka irin godiyar da nake.
Kuma bayan haka, Bintalo, ki koma gida ki tambayi kakarki irin tagomashin da na ringa bata domin kawai ta ajiye miki.
Allah!
Mun gode sosai.
Kun gode. To ina fatan za a yi koyi da abin da samarin zamani suke yi. 'Yan bana bakwai. In ka canza motar ka kira ni.
Sani ɗan samari. Ɗan samari, me yake damun ka?
Haƙiƙa kana cikin damuwa, na tabbata wannan damuwar taka muhimmiya ce. Domin a yanzu babu wanda zai jefa saurayi a wannan damuwar da ka shiga. Ko da mutuwar makusanta, uwa ko uba, ba sa saka samarin yanzu ɗimauta irin yadda na ganka yanzu.
To me kake tsammani zai sani damuwa?
Soyayya ita ce take tada hankalin masu son zuciya irin ka.
Kai? To me yasa kake aibata ni bayan ka san abin da ke damuna?
Ka yi haƙuri dai, amma dai ka san gaskiya na faɗa ma ko?
To kaga ni koma menene ka taimake ni in da masoyiyata.
To, babu mamakin hakan zai yiwu, amma fa ni na daɗe da dawowa daga rakiyar soyayya. Domin aba ce mara tabbas tana ruguza mutum ta ci masa lokaci. A baya na sha wahala akan soyayya, shi yasa da na warke daga jinyarta na ƙaurace mata, na san lalle aba ce wadda za ta iya kai mutum halaka. Don haka yanzu na mai da hankali na kan neman kuɗina kuma na zama harshaƙin mai kuɗi. Nake bin lunguna da saƙuna na ƙauyuka domin in ga matasa wanda ba su da aikin yi ina taimaka musu.
To yanzu ni wani irin taimako kake ganin za ka yi min?
To, tunda kai ka dage sai ka dawo da masoyiyarka, akwai yiwuwar nasara domin na san kai kasa ka aka yi kuma ni na san akan kuɗi ne aka kasa ka.
To amma ya aka yi kai ka sani?
Dole in sani saboda na san ina tare da irinku kuma na san son kuɗi shine halin akasarin matan yanzu. Don haka za ka ci moriyar wannan taimako nawa ta hanyar siyan babur ɗinka kuɗi mai tsoka.
To nawa ba ka siya?
Zan baka 100,000.
100,000?
Ƙwarai kuwa 100,000.
100,000?
Insha Allahu. Ka kunna shi da kanka ka bani domin ɗano ɗan yi testing in ji yaya yake.
A'a, gaskiya ba zan iya baka babur ina bayan ban san ka ba.
Ok. Ka manta da cinikin nan baka da rabo, in ma kana da shi kaɗan ne daga cikin rabon da kake da shi. Bari in baka 30,000 ka rage matsalolin da yake damunka.
A'a to kaga. Ka riƙe 30 ɗin ni ka haɗa min 130,000 kenan da cinikin babur ɗin.
In haɗa ma 130,000 har da kuɗin babur ɗin.
Eh, har kuɗin babur ɗin ba da 30 ɗin da zaka bani kyauta.
Ok.
To bari in kunna ma.
Bani babur ɗin.
Yawwa, eh, ɗano shi ka ji.
To, a koda yaushe mu masu taimako
Eh.
ci gaba da sa mu da addu'a, Allah ya ci gaba da dafa mana.
Amin, amin.
Yawwa.
Kaga da yake darakta ne ɗan
Eh, sai da ya maka abin da ya kamata ba.
To ya ka ji shi?
To, gaskiya mashin dai, gaskiya mashin ɗinka ya kwana biyu ya ja, amma zan ƙara ma kuɗi. Amma nan zan mai da shi kamfani a narka shi.
Narka shi ma za a yi.
Wallahi zan je a narka shi, amma ka san yanayin kilo. Dole zan ƙara zagayowa domin in ji nauyinsa, in ji nawa kilo nawa zai yi.
Eh. A ni koma me za ku yi ba narka ba inda za ka ban kuɗin shi kenan.
Eh, a kar ka damu kuɗi kuma ka sa a ranka a kullum mu da muke zagaye muna taimako.
To. Eh.
Ubangiji Allah ya ci gaba da ɗora mu akan daidai.
Amin, amin.
Eh, Allah ya sa mu ci gaba da cin albarkar Annabi Muhammadu a kodayaushe.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah sa.
Amin, Allah ba ku sa'a.
Bari in ɗan ƙara zagayowa
To
in ji nauyinsa saboda in san yaya zai yi a kilo.
sai ka sake zagayowa kenan.
Yauwa eh.
To sai ka dawo?
Abokina, ka kasa tsaye, ka kasa zaune.
Habu, wannan wace irin jarrabawa ce? Kaga babu talo, babu babur, wani tsinannen ɗan damfara ne ya zo ya dare ni. Kai.
Abin da nake so da kai, ka daina tsinewa duk wani wanda yake wani aikata wani abu mara kyau, saboda sai ya zo ya kuntuka maka abin da ya fi wannan. Eh, yanzu haƙuri za ka yi wannan abin, idan rabonka ne, idan kuma guminka ne, Allah ya bayyana maka shi.
Habu, dan Allah wannan wace irin addu'a ce kake yi? In ba gumiya ba ne ba, gumin uban waye? Na fa lura ma mun na fa kake da musibar ta same ni fa.
Kuma har da zagi? To ai dan na ce in guminka ne Allah ya bayyana shi, sai ya zama rikici, sai ya zama tashin hankali.
Gaskiya ne. Sai yanzu na gane ka. Wallahi da bakin ciki kake da babur ɗin da na samu. Shikenan, na gode. Allah isa wallahi.
To Allah isa kuma a to sai dai ta bi ka wallahi, dan ni ba ni na damfare ka ba, kuma Allah isa ba abin da za ta yi mun ba, kuma ni na koya maka abin da kake yi ba ka har ka samu kuɗin ba.
‘Yan mata, ni nake kiranki.
To ba za ka iya fitowa ba, ni zan zo in same ka? Ca nake ba za ka fito ba ai.
Amma na ji daɗin ganin ki, kuma na daɗe ina neman mace kalar macen da nake so a raina zan aura.
Allah ko?
Allah ya nuna minki.
Allah ko?
Amma me sunan matar tawa insha Allah?
Dama na san daga ganin ka za ka yi garaji. Ka kwantar da hankalinka, sunana ai ba wani abu ba ne. Nan zuwa gaba za ka sani.
Binta, gaskiya bai kamata ki sake faɗa tarkon irin waɗannan yara. Hasali ma, mafiya yawan rashin albarka aure tana ɗauko asali ne daga farkon manema auren. Saboda haka Binta, ki wuce, ki tafi gida, ina zuwa.
Wannan waye wannan, ko babanki ne?
Kawu, gaskiya ni ka daina min irin wannan abun.
Ni ne kawun naki?
Kaga wannan fa shine yanzu na 12 da yake zuwa wurina neman aure, amma duk ka tarwatsa min duk plans ɗina. Sai ka ce kai zaka aure ni?
To dama wane ne zai aure ki idan ba ni ɗin ba?
Aure? To, a'udhu billahi, sai ka ce a garin Maguzawa?
Kaga.
Ga dan Allah shirme ne kawai, kuma ka san wannan abun nan da ke damuwan tsofaffi idan sun fara tsufa ya dan fara cin kai.
Kawu, ka yi haƙuri kawu. Ni mutum ne na gari wanda na zo kuma in Allah ya yarda.
Aure.
Zan
Wallahi dama na daɗe ina neman mai kumari.
Ai ni kaina na daɗe ina neman kalar ki kuma Allah ya haɗa.
Wallahi. Allah.
Ko za mu yau eh to shi kenan mu je.
Mu tafi ko?
Mu je. A'a, zagaya ta can. Eh, ta can zaki zagaya. Haƙuri kawo. Zan ba ta saƙo ta kawo ma. Ba ƙaramin canji amma zan ba ta saƙo kawo ta kawo.
Ai yana son sako irin haka, ka gane? Ai wallahi kawu yana buƙatar saƙonni.
Mun zo, kada in faɗo, kada in faɗo.
Ya haƙuri Alhaji. Sannan Alhaji.
Yawwa.
Sannan Alhaji.
To ga shi ma a ƙofar gida. Na turo yara wajenka bila adadin ka bani kuɗina amma ba a samun ka. To ga shi na zo da kaina ka bani kuɗina.
Alhaji Audu, kuɗinka ina sane da su. Ka yi haƙuri, waɗansu abubuwa ne suka sha min gaba nake so idan na kawar da su, zan zo har gida in kawo maka kuɗinka.
Wane uzuri? Kwana nawa muka yi ya ƙare har da kwana 6. Ka bani kuɗina kawai, in ba haka ba zan maka wankin babban bargo yanzu.
Alhaji Audu, kada ido ya rufe, na ga kamar da akwai alkunya tsakanin ni da kai. Sirikina ne fa kai, ‘yata tana gidanka ba.
Siriki? Kai wa ya gaya maka cewa a maganar kuɗi ina wani surukuntaka ko alkunya? Daga jinya fa na taso na zo gidanka maganar kuɗina. Babu wannan maganar, ka bani kuɗina. Kuma bari in gaya maka, da ina duba alaƙa a kan kuɗi, da ba zan yi arziki ba, ba zan kawo ma yanzu ba.
Subhanallah, subhanallah. Alhaji Audu, yanzu ko dan darajar ‘yata da take a cikin gidanka ba zai sa kai mun alkunya ka ɗaga mun ƙafa ba?
Wace alkunya? Kai ba dan ma na kai zuciya nesa ba, wannan fitinannen 'yar taka abubuwan da take ai da na sa sun matso da kai na kamfata maka mari. Ƙwarai? Bari ma ka ji, zan ɗauki matakin da dole sai ka biya. Ɗan sanda zan je in haɗa ka da shi ko kuma mu je wajen alƙali tare da kai.
To ka yi haƙuri.
Ku mai da ni gida, kai kuma ni zan dawo da kaina ba zan turo ba, in baka bani ba.
Tashi babur mu.
Ku yi a hankali, je ka a hankali da Allah.
Je ka a hankali.
Lami Beauty, wallahi har kin tsorata ni.
Baki samu labari ba ne?
Labarin me ke fa kin cika shegen gulma.
Yanzu na ga mijinki an kama shi har da onka a hannun shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya musu?
Ko dai yana da abokan gaba ne. Subhanallah, Bintalo!
Inna lillahi.
Subhanallah, me ya same?
Cikina ke min ciwo.
Ko dai ciki ne?
Sata ta zama wa Haladu jinin jiki domin da ita yake tsira. Sarautar sata ta zama sanadiyar shigarsa gagarumar matsala, matsala wadda ta shafi hukuma da kuma mutanen gari. Domin a yanzu haka ana neman sa domin ya haɗa kai da masu garkuwa da mutane wajen sato ɗan mai gari. Ta yaya zai wanke kansa? Haladu matashi ɗan shekara 40 yana zaune a garin Minjibir. Yana da yara guda biyu, dogo da gajere, waɗanda suke yin sata tare iri daban-daban. Haladu yana da wani gida wanda shi kaɗai ne a cikin gidan kuma nan ne ma'ajiyarsa. Yana da alaƙa da gidan mai gari Manzo wanda ya mallaki wasu kuɗi da bai kai su banki ba shekara da shekaru. Yana da ɗa mai suna Magaji wanda shine ɗaya tamkar da dubu domin shi ya fi so. Wannan yaro Magaji wanda ɗan mai gari ne, yana da burin zama shahararren ɗan ƙwallon ƙafa. Daga gefe akwai Audu manomi wanda shi ne babban abokin gabar sarkin ɓarayi wanda ya ƙwace budurwar sarkin ɓarayi wato Talatu bayan ya haɗa baki an damfar iyalin sarkin ɓarayi. A dalilin haka ɓacin rai ya kashe shi mahaifin sarkin ɓarayi wato sarkin noma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Binta, wannan abin da kike nufi za a yi ba da ni ba. Ni ba bakin jahili ba ne. Na san abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin littafinsa mai tsarki. Wa izal mau'udatu su'ilat bi ayyi zambin qutilat. Ubangiji sai ya tattara duk mutumin da ya kashe ɗansa da ransa da duk mutumin da ya zubar da ciki ranar gobe alkiyama sai ya tambaye shi dalilin abin da isa ya kashe shi. Na san wannan, don haka ba za a tafka irin wannan zunubin tare da ni ba.
Yanzu baba kenan kana ba da goyon baya da na haifi wannan ɗan ɓarawon? Ina wani abin alfahari haihuwa haɗa zuri'a da irin wannan.
Ɗan ɓarawo ba ɓarawo ba ne. Ɗan ɓarawo ba ɓarawo ba ne. Kina jina? Yukhrujul hayya min al-mayyit wa yukhrujul mayyita min al-hayy. Ubangiji subhanahu wata'ala a irin hikimarsa da baiwarsa yake iya cire annabi ko manzo ko waliyi daga jikin wanda ba mumini ba. Da irin hikimarsa da dabararsa Ubangiji yake iya cire ɗan banza, fajiri, fasiki daga jikin wanda yake mumini ko ma annabi. Wannan shakiyancin da kika zo da shi, Binta, ba za a yi shi tare da ni ba.
Yanzu baba haka zan ci gaba da kasancewa da rayuwa ta rashin annashuwa. Baba dan Allah ka amince.
Ba za ki taɓa samun aminci. Ai Allah ma za ki yi wa godiya. Domin lokacin da kike ‘yan matancinki babu irin abin da baki shirya ba, ba irin yaudarar da baki wa wasu suka ji raɗaɗi a cikin zukatansu ba. Saboda haka ta iya yiwuwa ma in kika yi haƙuri sai Allah isa wannan bala'in da masifar da zaki zauna a cikinta ita ce sakamakon ko ka fara irin abin da kika yi kika yaudari mutane a rayuwarki ta baya. Karki mun kuka a nan. Na ce miki kake mun kuka a nan.
Sarkin barayi, ka tara kuɗi kana da mata. Kamar da na ƙasa can sama, kamar da na sama can ƙasa, ka shanya farar ka ka gama. Na fita babu mai hana ni, ba wanda zai yi magana. Ga sarki, sarkin barayi, komai riba. Ka idan ya yi tozali da mai kyau.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.